Mai nasara sun kira ni da mai sa'a.
You are under arrest.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro, ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su, wa'adinsu ya kare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne?
Shaye-shaye?
Ba zan taɓa cin amanar amini na ba.
Kira ni da mai sa'a. Alhamdulillah sun
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama, wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai na ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin dan ka kashe ni a yau wurin ka zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma kana huta. Babban burina kenan, mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran ₦3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka, kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Yawwa. Zo nan. Haka mun baki lokaci. Fito da zaɓinki. Har yanzu baki fito mana da kowa ba. Ya ke so mu yi? Eh? Ya ke so mu yi? Kina ganin cewan har yanzu cewan za a ɗauki Salim a baki, to ki ma daina wannan wasan. Saboda ba mu shirya mu ɗauke ki mu kai a sako mana ke ki dawo ba. Kina ji na ko?
Sosai. Na ji daɗi sosai sosai.
Kai dai bari. Ai na so da mun ƙara kwana a can.
Kin san wai an ce su mu taɓi. Ango ya. Sai dai kuma kar jahilan matan nan nawa ta gamu.
Ai ni ma wannan shashashan mijin nawa ya ji ko ya gani.
To dan haka ke ki mutana, ni mutana.
Ai ko abin da za a yi kenan.
To shi ke. Haka.
Ko kina da abin da zaki ce ne? Saboda haka ba za mu ba da shi ba, na gaya miki kenan, ba za mu ba shi ba.
Abba, na so ka yi bincike da kanka. Maganar da aka gaya maka ƙarya ne.
To mahaifiyarki ce ke ƙaryan ko kuma ƙawarta ta? Ke, ki shiga taitayinki fa da wannan magana. Ina gaya miki, ki shiga taitayinki. In dai akan wannan yaron ne, wallahi ba mu shirya wa aure saki ba. Tala ki ba ni.
Ka yi mana ka taimake ni.
Ƙaryan ku munafukai, yau asirin ku ya tono. Dama an ce ƙarshen munafiki jin kunya. Dama ke abin da ke faruwa kenan? Dama abin da kuke yi kenan dama? To asirin ku yau ya tono. Ni da ku ne a gidan.
Na shiga uku. Yana da ta ƙare.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am. Sannu da zuwa. Zauna.
Ana taɓa da agushi ne haka? Sannu, ina wuni, na gajiya. Kwana biyu. Sannu sannu. Yawwa. Na zo barkan ne na nan makwabtan ku haihuwan da aka yi, shine na ce bari in shigo dai in duba ki, kwana biyu ban ganki ba.
A gaskiya kin kyauta.
To sannu sannu.
Cuku-cuku ne yake hana mu fita.
Haka ne wallahi. To sannu. Yawwa, na ce ba zan tambaye ki. Ya maganan auren yaran nan, naji ana ta faɗa a gari wai an fasa aure. Da gaske ne?
To, auren wa kenan?
Auren Salim da Binta.
To kin ga ma ni ban sani ba.
In talle ki gaya min gaskiya. Tun muna ƙuruciya na riga na san ki da munafunci, ki gaya min gaskiya in kin san wani abu akan wannan abu.
To, yanzu ke dama abin da ya kawo ki gidana kenan, ki wanko kafa dungu dungu daga gidanki da tsakar ranar ki zo har gidana kina ci min mutunci. Kin ga ki iya bakinki. Ina raga miki ne fa saboda tare muka taso. Wallahi in baka ba ke ma kin sani sarai ba kowa ne zai gaya min wannan maganar na ƙyale ba, bale ta ma a ce ya biyo ni har cikin gidana. Ki shiga taitayin ki da ni. Kin san ni ba na bari ta kwana bale ta na ta yi tsami. Kin dai san ni walki ce daidai kugunki. Don haka
Dakata. Dakata. Dakata, Allah ya baki haƙuri, ba masifa ba ne ya kawo ni. Zumunci ne ya kawo ni, amma kuma saboda na riga na san halin ne a kokon rai shi yasa kika ji na yi maganar nan. Allah ya baki haƙuri, Allah ya wuce zuciyanki, kin ga tafiya.
Amin, jinki Allah tura kiya. Dama ai ban gayyato ki ba.
Munafurcin banza, munafurcin wofi. Haka kawai ki zo ki same ni a gida, sa ni a gaba da zagi. Kin yi sa'a. Iskanci kawai. Ki ƙara zuwa za ki ga abin da za a yi.
Na gode wa Allah da ya haɗa ni da ke a matsayin ƙawa har kika zama aminiyata. Ai sai gode wa Allah.
To, ai kin san haka Allah yake lamarinsa. Amma yanzu matsalar mu ɗaya ce. Ita Binta ‘yarmu. Kin ga gaskiya akwai taurin kai Binta.
Taurin kai Binta, taurin kai kika ce ko me? Tabɗi! Ta isa? Martabata ne? Ai bata isa ba wallahi. Mu muka haife ta, ba ita ta haife mu ba. Bata isa ba na gaya miki. Ta yi tsiriri, ƙarya ne. Ai ni ba irin wayannan mutanen ba ne ba da za a yi wa haka. Lokacin mu fa ki manta da aka tashi ƙiri-ƙiri za a yi maka aure ba za ka taɓa sanin waye mijin ba. Ni ko kin san mai gidan nan ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa sanin shi ba sai da wai baba ta ba ta da lafiya ya zo dubiya. Bayan ya fita aka ce eh to ga wannan fa shine fa mijin naki. Na ce eh, aka ce eh ƙwarai, kuma daga nan magana ta ƙare. A lokacin mu karki manta fa mace fa ba ta fitowa fa yawon zuwa unguwa an mata aure har sai ta kai ga shekara 2 fa. Iyayenmu ko wallahi sukan yi shekara 10 a lokacinsu. Ko fin haka waɗansu ma manta hanyar gidansu suke yi wallahi.
Amma dai duk da haka ni dai ba na so ne mu tursasa ta. Sai a lallaɓa ta, bi ta a hankali.
Babu zancen bi a hankalin nan, kin ji, ki bari fa kawai. Wayannan yaran babu zancen a bisa a hankali. In suka ga ana lallaɓa su shi yasa suke tankaɗa mutane iskanci iri-iri. Taɓi!
To shi kenan.
Ha ba nan bane. Ba.
To shi kenan. Kawai dai dama abin da yasa nake magana na ga dai tana da taurin kai ne shi isa.
Ina ruwanmu da taurin kanta, da iska ne. Ta kai ya mu ma duk ba mun yi ba, amma kuma ba mu isa yin komai ba. Eh, a wajen iyayenmu haka nan aka aiwatar mana da haba, da Allah ki kwantar da hankalinki.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Ina so in sanar da ki za mu yi baƙo a cikin gidan nan.
Ƙanina Bello ya mun alkawarin zai taimake ni. Za a kai ni Turai idan har abokinsa ya dawo don duba lafiyata.
Wallahi baki gan shi ba, abin tausayi.
Ka gaya min inda wannan yaron yake don na je na neme shi.
Ni ba uwarka ba ce. Kana ji na?
Waɗannan maganganun da suke fitowa a bakinki ba zan ɗauke su ba.
Ban gane me kake nufi ba.
Maganan Bello ma. Lokacin karɓan kuɗinsa ya yi.
Rayuwa kenan. In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma.
Bawa ba, ba abin kyama ba, almajiri shi ma ɗa ne, kamar kowa duba.
Rayuwa kenan,
Rayuwa,
rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
rayuwa, Ka duba zamani, lamarin ga yayi muni, iyaye da 'ya'yansu samsam ba su jin kansu, sun rasa duka gatansu, har ma da danginsu, ƙarshe iyayensu. Zan so mu dudduba.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
A daina aibata malaman su a wannan hali, za ka kawo ɗanka babu ci ba tufa da su'ali, ba ziyarar ɗanka balle ka san ko yana wani hali. Shin ko ka manta malamin ma yana da iyali? Mu ji tsoron Allah, mu guji ƙila wakala.